Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro. Kafin ɗaya daga cikinsu ya yi wani yunƙuri, mutumin mai siffa biyu ya shammace su ya gabza musu wawan naushi a fuska. Cikin zafin nama a lokaci guda su duka huɗun suka zube ƙasa magashiyan, numfashinsu na fita sama-sama. Kawai sai ya wurƙila jelarsa zuwa inda suke kwance. Take ya samu nasarar kanannaɗo Boka da Yubul Barmas, Sunaila da Lasmirat da jelarsa. Nan take suka fara gani dishi-dishi sakamakon naushin da mutumin ya musu, kuma suka ji tamkar ƙasusuwan jikinsu za su karye, saboda yadda jelar ta yi kanannaɗe su ta yi musu ɗaurin huhun goro. Sada Sunaila ta duba ta ga babu Yaslar, sai ta ce a ranta, shin ina Yaslar ya shiga, ko kuwa ya rasa rayuwarsa ne? Amma idan har yana raye, wannan ita ce damarsa ta farko da zai ceci rayuwarmu. Ɗaya daga cikin sharuɗɗan da zai bi har ya samu nasarar ganin fuskata. Abin da Sunaila ba ta sani ba shine lokacin da mutumin ya kanannaɗo su da jelarsa, Yaslar ya gangara zuwa wani rami da ke tsakiyar kogon dutsen. Lokacin da Boka da Yubul Barmas ya ga irin mummunan halin da suke ciki, sai ya shiga ƙoƙarin ceton rayuwarsa da ƙarfin sihiri, amma shiru kake ji, malam ya ci ruwa. Ko da mutumin mai siffa biyu ya ga cewar Boka da Yubul Barmas na ƙoƙarin ceto rayuwar abokan tafiyarsa da ƙarfin sihiri, sai ya sake bushewa da dariyar mugunta har da ƙyaƙyatawa. Ya shiga koɗa kansa yana yi wa kansa kirari yana mai cewa, ni ne gagarau uban gagararru, guguwa nake maganin karmami, wutar bala'i mai tada hankalin duniya, mutum 1000 kalacin safe, aljanu 10,000 kalacin yamma. Kammala yi wa kansa kirarin ke da wuya, sai kawai ya yi nuni da ɗan yatsansa na hagu zuwa ga wannan akwatin baƙin ƙarfe da ya ɗauko gatarinsa a ciki. Take wata irin gagarumar wuta ta bayyana a cikin akwatin tamkar dama can akwai ta. Kawai sai ya juyar da jelarsa zuwa inda akwatin take. Nan take tururin zafin ya sumar da su Boka da Yubul Barmas. Mutumin mai siffa biyu ya bushe da dariyar mugunta bisa ganin wannan gagarumar nasara da ya samu a kan su Boka da Yubul Barmas. Dariyar tasa ta haddasa girgizar kogon, a lokaci guda kuma ya tsuke bakinsa tamkar an aiko masa da saƙon mutuwa. Kawai sai ya nufi wata ƙofa a cikin kogon dutsen. Kwatsam ba zato ba tsammani sai mutumin ya ji an danƙara masa wawan sara a gadon bayansa. Saboda ƙarfin saran sai da takwabin ta nutse a gadon bayansa. Kawai sai ya kwarara ihu tare da waigawa bayansa domin ya ga wanda ya sare shi. Ai kuwa yana waigawa sai ya arba da jarumi Yaslar, hannunsa riƙe da zaratan takubba masu kaifi da tsinin tsiya. A daidai lokacin ne jini ya fara kwaranyowa daga inda Yaslar ya sare shi. Mutumin ya daka wa Yaslar tsawa wanda ta sanya kogon ya amsa da ƙarfi. Bisa mamaki sai mutumin ya ga ko gezau Yaslar bai ba. Al'amarin da ya matuƙar bashi mamaki kenan. Domin bai taɓa dakawa halitta tsawa ba face ta ɗimauce ko ma ta rasa rayuwarta. Wani tunani da ya faɗo masa shine ta yaya wani makami ya yi tasiri a kansa bayan cewa hakan bai taɓa faruwa ba. Lallai ba ƙaramin kuskure ka yi ba da ka manta da wannan bil'adama. Sa'ad da halittar ya zo nan a tunaninsa, sai zuciyarsa ta kama tafarfasa tamkar za ta ƙone. Jikinsa ya kama kirma yana tsuma tamkar mazari. Kawai sai ya miƙa hannunsa ya ɗauko wannan gatari nasa, sannan ya kwarara wawan ihu ya ruga yana mai ɗauke da su Boka da Yubul Barmas a ɗaure a jelarsa. Sa'ad da Yaslar ya ga halittar ya rugo zuwa gare sa cikin mugun tanadi, sai kawai ya gyara tsayuwarsa. Lokacin da ya rage sauran taku 3, sai Yaslar ya ɗauko wawan tsalle tamkar an harbo shi daga cikin baka. Yana sama ya kai wa halittar sara da takubbansa biyu a kafaɗa. Bisa sa'a sai gashi ya same shi har jini na zuba a kafaɗar tasa. Cikin gwaninta Yaslar ya yi katantanwa a sama sau uku ya dira ƙasa a bisa diga-digansa cikin gwanintar yaƙi. Sannan suka kacame da azababben artabu mai matuƙar muni, ban tsoro Da ban al'ajabi. Sai da aka shafe tsawon sa'a 2 ana wannan gumurzu babu sassauci. Tsawon lokaci babu wanda ya samu nasarar lakutar jikin abokin gwaminsa. Duk sa'ad da mutumin mai siffa biyu ya kai wa Yasilar sara, in dai ya goce, duk abin da gatarinsa ta sauka kansa sai ka ga wajen ya yi rami mai zurfi. Idan akan dutse ne, sai dutsen ya yi bindiga ya tarwatse. Kafin cikar daƙiƙa 30 Yasilar ya fara galabaita saboda yadda yake zillewa harin mutumin. A daidai lokacin ne ƙafafun Yasilar suka faɗa cikin wani rami a kogon, kuma wani dutse ya danne sa. Wohoho, wuya mai sa dole, shi kuwa tsoro na iya sawa mutum ya aikata abin da ko a mafarki bai taɓa tunanin zai iya yi ba idan ya ga bala'i. Ko da Yasilar ya ga halin da yake ciki kuma ya tabbatar da cewar idan har bai yi wani abu ba zai iya rasa rayuwarsa. Sai kawai aka ga Yasilar ya sanya hannayensa biyu ya tura dutsen da ya danne sa da ƙarfin tsiya, ya naushe sa da hannayensa biyu. Cikin baƙin zafin nama take dutsen ya yi sama tamkar an janye shi da ƙugiya, ya daki fuskar mutumin mai siffa biyu. Take halittar ya ɗimauce, ya gigice, ya yi jifa da gatarinsa, ya sanya hannayensa biyu a kan fuskarsa yana rusa ihu. Ko da Yasilar ya duba hannunsa da ya naushi dutsen, sai ya ga ko kaɗan yatsansa bai karye ba, ballantana hannun ya yi ciwo. Sai ya cika da matuƙar mamaki, kawai sai ya kama gefen ramin da ya faɗa ya fito waje. Yana fitowa sai ya zare wata takwabin daban a jikinsa, ya falfala da azababben gudu zuwa kan halittar. Ya daka tsalle sama ya soka masa takwabin a ƙahon zuciyarsa. Nan take mutumin ya kurma wawan ihu, sannan ya faɗi ƙasa yana shure-shuren mutuwa. Jini ya dinga kwarara da tsartuwa daga ƙirjinsa. Kafin wani lokaci komai na jikinsa ya daina motsi, alamar rai ya yi halinsa. Take wannan wuta da take ci cikin wannan akwatu ta mutu murus, kuma jelar halittar da ta ɗaure su Lasmirat ta sake su. Sakamakon jinin da ke zuba daga jikin halittar shi ne ya sanadiyyar farfaɗowar su Boka da Yubul Barmas. Sinala ce ta fara farfaɗowa ko da ta buɗe idanunta da ke rufe a cikin baƙin yanki, ko da ta yi arba da Yasilar a tsaye da takobi tsirara. Jikinsa duk ya ɓaci da jinin mutumin nan mai siffa biyu da ya hallaka. Sai ta cika da matuƙar mamaki. Sannan Boka da Yubul Barmas Lasmirat suka cika da mamaki bisa ganin bajintar Yasilar. Bayan kowa ya samu nutsuwa kuma ya sanya wa kansa magani a raunin da ke jikinsa, sai aka sake ɗunguma aka fice daga cikin kogon dutsen. Lokacin da Sunila, wacce ita ce a ƙarshe ta fita, sai ƙofar kogon ta mayar da kanta ta rufe tamkar ba ta taɓa buɗewa ba. Haka dai su Boka da Yubul Barmas suka dinga shiga kogunan dutsen, ya zamana cewa sun sha baƙar wahala wajen yaƙar halittun da ke ciki. Sai aka gano na biyar ne. Bayan sun samu nasarar fafata yaƙi da wata sihirtacciyar macijiya, suka samu nasarar ɗauko zobunan sihiri, amma kowannensu ya samu raunuka a jikinsa ma masu yawan gaske, domin sai da suka yi kwana 6 suna jinyar jikinsu sannan suka fice daga cikin dajin. Da fitarsu suka tarar da aljani Huzmal ya barbaje yana ta sharar barci. Tabbas bambancin aljani da bil'adama a bayyane yake, yanzu tsawon kwanakin da muka shafe a cikin wannan daji Huzmal bacci yake bai farka ba. Jaruma Sinila da Yasilar suka yi wannan furuci a zukatansu ba tare da sun bayyana kowa ya ji ba. Boka da Yubul Barmas ya katse shirin da ya wanzu ta hanyar zungurar aljani Huzmal da kwagirinsa na tsafin da ke riƙe da hannunsa. Firgigit Huzmal ya ɗago kansa yana mai tsitstsike idanu cikin magagin bacci ya ce, "Kai, wane ne ya katse mini wannan daddaɗan barcin da nake yi wanda ban fi daƙiƙa 10 da farawa ba?" Ko da ji wannan batu sai Boka da Yubul Barmas ya daka masa tsawa ya ce, "Kai, ba na son maganar banza, maza ka ɗauke mu zuwa tsaunin Shafras domin ɗauko kubar Miftahur Daryal. Ka sani cewa daga nan zuwa tsaunin Sharfar tafiya ce ta tsawon kwanaki 40 bisa ingarman doki. Ina so ka kai mu a cikin abin da bai gaza kwanaki 3 kacal ba." Sa'ad da Usman ya ji wannan batu daga bakin mai gidansa Boka da Yubul Barmas, sai ya wartsake ya dawo cikin hayyacinsa, ya dubi da Yubul Barmas cikin ladabi ya ce, "Ka gafarce ni ya shugabana, na ji dukkan bayaninka, amma ina so in yi maka wata tambaya. Wai shin kwanaki nawa kuka shafe a cikin wannan daji?" Ko da ji wannan tambaya sai da Yubul Barmas ya ce, "Kwanaki 40 muka shafe." Usman ya ce, "Tabɗi jam, amma kuwa in dai haka ne, ku bil'adama Kuna da haƙuri da kuke yin barci sau ɗaya a rana, amma ni gashi yanzu na shafe tsawon kwanaki 40 ina barci, amma ji nake tamkar barcin daƙiƙa 10 na yi. Ya shugabana, na rantse da girman halarar tsafinka, inda za a bani gaba ɗaya kwanakin rayuwarka da kowannenku zai yi a duniya, a ce na yi barci iyaka adadin kwanakin da suka rage a wajena bai wuce kaso 1/3 na barcin da nake yi na rana ɗaya ba. Sa'ad da aljani Huzumal ya zo nan a zancensa, sai mamaki ya turnuƙe Silar, Sunela da Sarauniya Lasmirat da jarumi El Najib har dariya ta kuɓuce musu. Huzumal yana kammala wannan furuci sai ya shimfiɗa gadon bayansa kowa ya hau ya zauna. Sannan ya buɗe manyan fuka-fukansa ya lulluƙa zuwa sararin samaniya cikin tsananin gudu babu sassauci.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.